To masu kallon mu, barkamu da sake kasance da ku a cikin wannan shiri na Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shiri ne da mukan kawo muku shi a kowane lokaci daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin yakan yi duba ne a ɗauko masana domin a fayyace abubuwan da za mu tattauna, musamman maudu'in da ya shafi wannan rana. Shirin yakan yi duba kuma ya duba kama zamantakewa, auratayya, soyayya har zuwa tarbiyya. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu ita, mu da muke da ita kuma Allah ya sa lafiyar mata amfane mu. Yan uwanmu da suka gidan gaskiya ta zamanin Annabi Adam har zuwa yau, Allah ya musu afwa. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allahumma amin. Suna kamar kullum Nazifa Idris Salanki nake muku lalai marhabi da kasance tare da mu a cikin wannan shiri. Musamman ma mukan faɗakar, mukan ilmantar, har ila yau mukan nishaɗantar da jama'a. Domin idan filin ta fili mukan kyakyata kuma muka abubuwan da zai kwantar da temper, in ji Bature. Da fatan za ku ba mu aron lokutar ku da kunnuwar ku da idanuwar kuma, amma fa ai sauraro irin ta basira, domin na tabbatar da cewa maudu'in namu zai ilmantar da mu fiye da yadda muke tunani insha Allah. Duba da cewa na karɓi bakuncin wato a manyan baki na musamman waɗanda suka saba faɗakarwa kuma ana fahimta kuma sun yi fice a cikin wannan fage. Ina tare da wato da farko ina tare da Dr. Abubakar Sa'id. Ba bakon fuska ba ne, fuska na kusa ba gani lokaci zuwa lokaci, amma dakta ya ɗan yi mana ƙaura kwana biyu, amma muna mai lallai marhabi da dakta. Barka mu da kasance da kai.
Barka ka dai.
Masu kallo sun yi tambayan dakta, sun yi tambayan dakta bayan dawowan umaran dakta, to kuma dakta ya ƙara shiga sabgogi da dama, amma sabida masu kallon mu ya ƙara ba mu a wannan lokuta. Dakta, muna fatan Allah ya daɗe mu da lafiya baki ɗaya, Allah kuma ija kwana. Har wa yau muna tare da jaruma, akan ce mace mai kamar maza, uwata ta kaina. Muna tare da Hajiya Salamatu Ahmad, a Amira ta nan Gwarinpa, wanda aka fi saninta da Mama Tantalizer. Amma barka da kasancewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To amin alaikum assalam wa rahmatullah. Za mu tattauna ne yau akan musamman maudu'i wadda yake kawo matsatsalu tsakankanin mu da iyayenmu, wato in aka ce matar gida da uwar miji, me ke kawo waɗannan matsatsalun kuma ta ina ya kamata a magance? Shin mu da muke zuwa auren nan muna ɗaukan su a matsayin iyayenmu? A to su kuma da suka zo suka ɗansu ya raba mu daga gidajenmu aka kawo musu, shin suna ɗaukan mu a matsayin 'ya'yansu? Insha Allah za mu fayyace shi a cikin wannan zaure zuwa anjima ba tare da ɓata lokaci ba, amma a dakace mu, muna dawowa insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo kuma kamar da na gaya muku za mu tsunduma cikin wannan shiri wadda musamman ma maudu'in mu na yau abin da ya shafi zamantakewa tsakanin wato uwar miji da suruka, wadda yake kawo mafi yawancin takaddama da dama, yakan kawo rabuwar aure da dama, wadda sai ka ga duk nake ganin kamar rashin fahimta ne da rashin ije kowa a mazauninsa da rashin sanin ya kamata. Amma insha Allah ba zan cika ku da magana ba tunda masu maganan suna kusa da mu. In Allah da inda za mu ɗanyi tsokaci za mu yi, amma zan ba su dama. Dakta, barka mu da dawowa.
Barka da yau.
So tare da yawa a gidaje da dama mu mata akan samu matsaltsalu da dama wanda da wahala dai ka ji an ce wai da uban miji. Yana da matuƙar wahala, yana da matuƙar wahala.
Gaskiya.
Ko da ana yin shi baba bayya jin daɗi, yana da wahala kaga ya nuna.
Haka ne. Gaskiya ne.
Amma mu mata, iyaye mata sun fi nunawa, wadda kaga har ana sa'insa, kaga wata mata mai da uban mijinta ta zamanto fiyar ma da kishiya.
Haka. Kishiya.
Kishiya kila wata lokacin za su yi abinci su ba juna. A yadda ka san kamar wani bata san ina ta fito ba, haka wani lokaci yake kasancewa. Kuma babu arzikin da ya wuce da cewa uwa ta riga da ta haifo ɗanta ta kawo duniya, Kaga kai da ka zo baƙo ka shiga tsakaninsu, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Gaskiya.
Dakta, me za ka ce a wannan ɓangare? Abu ne wanda na san ana kawo teburin ka kullum.
Ƙwarai.
Sulhu.
Ƙwarai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Bayan haka jama'a, 'yan uwa masu sauraron mu a wannan shiri na musamman daga Kaftan TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kowa ya san irin girman uwa da darajarta a wajen ɗanta ko 'yarta. Wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, da Allah wane ne ya fi cincintar ya samu abokantaka ta sosai wanda zan kyautata ma fiye da kowa? Sai Annabi ya ce uwarka. Ya sake maimaita wannan tambayar ne, Annabi ya ce uwarka.
Haka ummi.
Sannan ya sake maimaita wannan tambaya, Annabi ya ce ubanka. Ashe kun gani, iyaye ba abun wasa ba ne. Ba wanda ya cincinci ka kula da shi, ka ɗauke shi da muhimmanci, ka jawo shi kusa da kai, kai ta yi masa lagwada, duk abin da za ka yi masa ya ji daɗi ka yi masa, kamar mahaifiyarka. Don Annabi ya faɗe ta sau biyu, sannan ya faɗi uba a na uku. To matsalar da muke fama da ita mu a nan ƙasashenmu na Afirka, sai ka iske mutum ba shi da wadatar da zai yi gidaje daban-daban, ya yi ma mahaifiyarsa gidanta, matarsa da zai aura ya mata gidanta. Wannan wadatar sai in ka fita waje kake gani.
Haka ne.
Kuma abin takaici, mu tattalin arzikin ƙasanmu ya mafi, in aka dubi abin da muka mallaka, ya fi wasu ƙasashen da muke zuwa muna ganin abin mamaki. Yanzu a Malaysia, na taɓa faɗa a cikin program nan, wato gwamnati za ta sari daji ta yi gidaje rukuni-rukuni, a yi asibiti, a yi masallaci, a yi kasuwa, a yi ofishin 'yan sanda. In an gama sai a kulle, a sa wuta, a sa ruwa, komai lafiya intact. Ana jiran waɗanda 'yan ƙasa ne wanda suka kai shekara 18, sai a ba su allocation. In dai namiji ne sai kaga an baka allocation. Su mata abin da ake musu wajen aure ake musu. To mu nan akwai talauci.
Gaskiya.
Ba kasafai mutum yake samun ya yi ma uwarshi gidan zamanta ba, ya yi inda zai zauna da matarsa.
Haka ne. Haka ne.
Sai ya zama lalura ta sa an haɗa.
An haɗe wuri guda.
Ga ɗakin uwa, ga ɗakin kacan da iyalinka.
Haka ne.
To kun san namiji da matarsa, mai yiwuwa zai fita, ta ce da Allah yau duk yadda aka yi, da Allah kaɗan biyu kaɗan samo min naman rago ɗin nan, ko ɗan kaɗan ne da ina sha'awarsa. Kila ma ciki take da shi.
Haka.
To ya ɗan biya wurin mai naman rago, ya ɗan sau, ya ɗan makalo a leda,
Zai miƙa wa matarsa.
yana ɓoyewa. Ya ɗauka mama tana ɗaki, sai ta fito sai ta gan shi yana makale da wani abu.
Allah sarki.
Ya shiga da shi wurin matarsa. Shi kuma kila ba yanayi mai kyau, ba zai iya sawo Yadda uwar za ta samu, matar ta samu, shi ma ya ci ba.
duka su biyu ba. Haka.
To irin wannan ɗan abubuwan da suke faruwa ƙanana ne, su suke kawo sai uwa ta ga ce to
Ya fi son matansa A kaina.
Haka ne, haka ne.
Kura da shan bugu, gardi da an
Haka ne. Allahu akbar.
Ni na ci wahalar naƙuda, ni na ci wahalar
Haka da ɗaukar nauyin ciki.
Reno.
Nauyin ciki, na zo ne wahalar naƙuda ne komai, na ci kashi da fitsari, wai yanzu wata ce take kwance tana jin daɗi, a so mata abin take so a bata.
Reno. Gaskiya. Haka ne.
To wannan yana cikin abubuwan da ke kawo rashin fahimta tsakanin uwa da ainihin Mata, suruka.
Suruka.
To wani lokacin kuma akan dace da ita surukar dama can an mata famfo a gida ko kuma ƙawaye. Wannan tashi fa sai kin yi da gaske. Mukan ji ta tana faɗa da yara. In ta fara fitina ba ƙaƙƙautawa. Kar ki yadda in kin je ki dinga nuna mata wai sannu mama kaza kaza, za ta raina ki.
Idan kin je ki jajirce ce ki nuna mata ke yar bariki ce.
Haka ne.
To kin ga an kunna wuta, tunda ita uwa tana tsammanin matar ɗanta ta girmama mata.
Haka ne.
Sai ya zo tana magana tana ce, "Me kika ce?"
Haka dai.
Tana kallon ta tana yaƙi.
A cikin ido.
Saboda an zugo ta.
An zugo ta, an ce ta wai ta kare To ta kare mutuncinta, ya tana da mutuncin da ya fi mutuncin mijinta?
Sai ta yi rashin mutunci. Babu.
Ya fi mutuncin ta kare mutuncin uwar ainihin mijinta?
Haka ne.
To amma an zugo ta, sai ta dinga rashin kunya ga tsohuwan nan. To wata tsohuwar mai saurin faɗa wa miji ne, tana iya kiran ɗanta, "Kai, wannan ba mata kirki ka aura ba, ka ganta nan ta cika kaza, ta neman kaza, ta neman kaza." Wata kuma za ta yi haƙuri ne. To amma ta ciki na ciki, duk da wani abu ya billo, in ta fara musiba, ba za ka
Ba za ka iya tare ta ba.
To kin ga wayannan kaɗan kenan, da yake ba ni kaɗai ne zan yi magana ba, kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke kawo fitina tsakanin uwar miji da kuma surukarta. To kuma akwai magunguna na shari'a da na zamantakewa wanda in Allah ya yarda a cikin tafiyar mu za mu
ya tanada Za mu kai insha Allah.
Insha Allah.
To mama, a duba da cewa abin namu ne.
Haka dai.
Wai an ce da ƙawaya biki ta ce abin namu ne, ba sai kin tambaya ba.
Haka ne, haka ne.
To mama, wannan abin ya fi faruwa a ɓangaren mu mata. Shin ya kike ganin wannan takaddama ya kamata a fuskance ta, a tare ta, domin kar i ci gaba da harhawa yana jawo fitintunu da dama, musamman ma iyayen miji?
Haka ne.
Tunda aka ce uwa uwa ce.
Haka ne. Kamar yadda, a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda malam ya ɗauko maudu'in, gaskiya ne. From the root inda ya ɗauko, koyaushe aka gayyace ni akan wa'azi ko wani nasiha akan uwar miji, wannan mataki da malam ya ɗauko ita ne farko nake ɗauka. Shi miji da nashi, matarsa da tata, uwar shi Da tata a zamanta na uwa.
Da nata.
Kowa sai ya san matsayin ɗan uwan shi. Uwa dai uwa ce, tunda addu'an uwa ta yi tasiri wa Fir'auna, ashe ko uwa uwa ce. Duk yarinyar da za a auro ta, in iyayenta masu mutunci ne, su ma sun aifa, fatawar farko shine kar ki je ki yi wasa da uwar mijinki, don uwar ki ce. Ta ga from the word go ta taho daga ko kawaye sun mata abu, iyaye sun ɗoro ta akan kar ki yi wasa da mahaifiyar mijinki, don ita ta kawo shi duniya, daga Allah sai ita. Allah ya yi magana a kanta. So ki je ki bi ta a hankali. Uwar mijinki ita ce wheel spanner ɗinki, ita ce tool ɗinki na kunce tayanki. Uwar mijinki ita ce komai. In kin yarda da haka, kin huta. Don ke ganin ki yayi a makaranta ko a gidan biki ko a hanya ya ganki yana son ki. Uwarsa kuwa ita ta ɗauki nauyin cikin shi, ta yi naƙuda shi, ta yi renon shi, ba kamanta. Kaga an ɗora wa yarinya wannan fatawa, ta taho gidan miji, in ƴar arziki ce, in ta zo ko In dai ko in ta zo ko za ta yi rashin mutunci, za ta kwankwasa wa kanta, "Iyaye na fa sun ce uwar miji uwa ta ce, ba abun wasa na ba ne, ita ta haifi miji na."
Kwantar da kai za ta yi.
Sai ga darajar yana biyo uwar miji. Shi mijin gana shi, shi kuma in ya auro mata, abin da ake so ya yi, hakkin uwarsa na nan, matarsa da ya auro tana da haƙƙi. Lokacin da ba mata gare shi, hakkin shi mai ƙarfi akan ma'aifiyarsa ce, amma tun da shari'a ta ba matan ita ma dama da hakkokinta a jikin shi, sai ya zama na ƙwarai mai adalci. Uwar shi kar ya dai bata mata rai, don ko zuri'a suke nema, in dai yana bata uwarsa rai, samun zuri'a mai albarka zai mai wuya.
Tabbas.
Na biyu, kar ya riƙa zama a ɗaki da matarsa yana hiran ma'aifiyarsa. In ta ɓata masa rai ne, in faɗa ta yi da matarsa, kar ya ta zuwa gun mata yana ce, "To wannan tsohuwa fa ni ban san yadda za mu yi da ita ba, wannan tsohuwa tana ɗaga mana hankali, zan yi ƙoƙari ta koma ƙauye ko in nemi gidan haya." Kaga namiji, yaron da zai ta gaya matarsa abu irin wannan akan ma'aifiyarsa, darajar ta zai yi wahala, saboda ka fi ka kunce mata zani a gaban yarinya. Iyayenta sun ce a kula da ma'aifiyarka, kai ka zo tontolabi kana hiran mamaka.
Ke kuma matar, ko ya zo yana hirar maman shi, wannan tsohuwa kaza kaza, ki ce ba za mu kai ta ko ina ba, uwar mu ce, albarkarta muke nema. In kika gaya mai wannan, in ya fita daɗin ki zai ji a ransa a zaman ki na matarsa, don yayi maganan da ba daɗi wa uwarsa, ba ki ƙara wuta ba. Cewa kika ya za a yi ka faɗi wannan, ai ma'aifiyar mu ce, ba inda za ta je. Sai ƙaunar ki ya ta ƙarfin shiga jikin mijinki. Ran da naku ta haɗa shi da ma'aifiyarta, shi zai ji yana tausaya miki, don in naku ya haɗa ku da mamanta, ita takan baka haƙuri akan ma'aifiyarka ta faɗi gaskiya. Kaga tana dabarar zama kenan. Wata ran zai koma gun uwar ya ce, "Baba, wallahi wannan mata na baki gani ba, ko da raina ya ɓaci cikin mun abu na je zan yi magana na wawanci, takan ce ke uwa ce." Kaga yana ta
Ya ɗaura gindin zama.
Yawa, yana ta gyara nan, yana ta gyara can. To kin ga zai yi wuya ya samu araka, don uwar da ta yi ta jin sanyi tunda an ce matarsa ashe ga abin da take faɗa kaza kaza. Sannan shi yaron zai ji daɗi ga abin da take faɗa akan matata, akan uwata. To kin ga ai harinya ita matar yaro ta ɗan riƙo gwafa. The husband will love her, mijinta zai so ta, don in ya kawo magana akan uwar shi mai kyau, uwa ce. In kika yadda kina mai da martani mai muni, in ya ɗauko tsana a kanki, don zai iya rabuwa da ke ya kawo wata.
Tabbas.
Zai iya canja ki, uwar ki kuma ba zai canja ta ba.
Wane mutum?
Sai dai uwar ɗaki, amma ban da uwa. To duk yarinyar da ta taho da wannan norms, ta yadda ba ta maganan banza akan uwar mijinta, komai ya faru ta gwada maman shi mai kirki ne, tana ko tana bata mata rai, kar ta yi ta blowing. To shi zai koma gun uwar suna hira na uwa da ɗa, to za a sauwaƙa mata. To in aka samu irin wannan abu, uwar gaba zai sauƙi da yar, don labarin ta a wurin yar daga wurin ɗanta mai daɗi ne. Ita kuma shi kuma ɗan a wurin matarsa yakan ji kalamin matarsa mai daɗi akan matarsa, tunda shi ne gwafa. In ya ɓato can, ya ɓato can, kullum za a yi ta haɗa faɗa. Don ya je gun uwar ya ce mata na mutuniyar banza ne, ba ta mutunta ki, kaza kaza kaza, uwar ta hau. Ya koma ya ce wa matar, uwa ta ba ta son ki, kullum cewa take ba ki da kirki, in yi wani aure. To kanga ya zama silan haɗa faɗa. To dole gaba tsakanin uwa da matar ɗa ya haɗu. So jigon shine farkon jigo da zai gyara can, Yawa, ya gyara can, ya gyara nan, saboda uwarsa wajibi ne.
Ya ci gaba Shine babban makarantar.
Uwarsa hakkinsa a duniya mai ƙarfi duk a wurin uwa ya dawama. Ita matar in aka zo kan hakkin zamantakewa na aure, ita ma tana da hakki.
Sosai.
Ran da zai zo ba ta hakkinta na aure, ba maganan uwa a ciki, don hakkinta ne wanda ba zai iya, uwarsa ba za ta bashi ba, shi ma ba zai ba ma'aifiyarsa ba, matarsa ne mai bashi wannan hakkin. To a hakki guda ɗaya muka tsaya, lalle matar amarya, matar ɗa tana da hakki, kar a shiga hakkinta. Kin ga ita ma an kiyaye mata nata hakkin. Uwa kuma na haifayya, ita ma an daraja ta, an kiyaye mata nata hakkin, don ita ce uwarsu duka. To kin ga an yarda da wannan karantarwa, fitinan yana sauƙi. Kamar yadda malam ya ce, sai a ɗan soyo wani abu a wuce za a kai wa mata, uwa ta gani, wannan ma haka ne. Gyara a nan shine in Allah zai hore maka ka soyo wani abu a takarda ta ₦100, sai ka raba biyu. Komin kankanta ka raba biyu, ko ta gani ko bata gani ba, ma'aifiyarka ce.
Ka ba ta rabi.
Ba za ka kosar da matarka, ma'aifiyarka na dunkule a ɗaki ita ɗaya.
Ko bari mu dan je mu dan huta.
Ko ₦50 ne, ta raba biyu.
Kun dai ji teburin ta fara ta girgiza, ta girgiza.
Tasowa.
Bari mu dan je mu dan shakata, idan muka mu dan tsahirta, ba shakata, bari mu dan je mu dan tsahirta, mu dan kori ruwa. Idan muka da, insha Allah za mu dora. Muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun je mun tsahirta kuma mun dawo, insha Allah za mu dora. Malamai, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Yawa, to masu kallon mu, ba kuma manta, muna tattauna ne dangane da muhimmanci da kuma irin muhimmancin uwar miji a tattare da mu, da kuma ita ma surukan a tattare da uwar miji.
Assalamu alaikum.
Ya kamata kowa ya ɗau seti, a ɗau balance, a gane ina aka dafa, domin ɓarakoki da dama suna faruwa ba tare da cewa an san muhimmancin juna ba. Saboda haka in aka jaddada mana, aka ce in kunne ya ji, to gangan jiki ya tsira.
Gangan jiki ya
Da wanda yake son ya albarka, dole sai ya bi iyayensa. In bai bi iyayensa ba, zai albarka ba. To kuma wanda bai da albarka, ina zai haifo masu albarka?
Babu.
To ya zama wajibi mu taya su son iyayensu, mu taya su girmama su. Sai ka ga wani uban mijin ko uwan mijin Wallahi tamkar ita ta haife ka. Sai ka ji ana ta mata magani ne, ba wani magani, biyayya da irin yadda kike yi, kuma ba dan nan bai isa ya taka ki ba. Ni na gani so tari da yawa, har sai a zo a tambaye ka a ce mai kai ma wani, me ke kika ma baba, ko mai ke kika ma wani, kawai yana son ki, baya ma son a kawo maganan ki. To ya danganci yanayin yadda kai ma kai, sannan za a biye, sai ka bi sannan a biye maka.
Haka ne.
Muna fatan Allah ya samu dace. Malam, mun kuma da dokta.
To wannan.
Akwai wani tambaya da nake so in yi. Shin inda ake samun takaddama tsakanin suruka da uwan miji, har ta yi tsami, in ta yi tsamari har uwar ta ce ita ta rubuta sakarda ta saki wannan surukan nata, shin uwa tana iya sakin surukarta?
Ai tsab kuwa.
To yana faruwa kenan, daidai ne.
Yana faruwa ai, wato ita uwa ai ba za ta bar ɗanta da abin da yake fitina ba.
Na'am.
Idan har ba ki yi ladabi ga uwar da ta haifan maki miji ba, to ashe shi ma mijin gasa masa gyaɗarsa ake a tafi. Kurin
Yana iya yiwuwa fa tana son mijinta abinta, uwan ne ba su da fahimta.
Ai ita uwar abin da za ta fahimta kenan. Ai in har tana son mijinta, to ya kamata ta yi biyayya ga uwar mijinta. Yawa.
Gaskiya ne.
Amma idan ya zama mata ba ta biyayya, ba ta kallon uwar uwar mijinta da kwallin ido, to wannan ya nuna wato ba ta san mijin san gaskiya.
Uwar miji da kwalli ido, to ai babu. Gaskiya ne.
Shi kuma miji bai isa ba idan uwarshi ta ce ya sake ta, ko kuma ta ce na sake ta, ya ce a'a mama, ba za ta tafi ba. Wannan ba zai yi.
Akwai wanda suke ma iyayensu wannan tsagerancin, su ce a mama, matsayinki daban, matsayin matana daban, ki tsaya a matsayinki.
Ai mun gama magana matsayi daban, amma tana da iko in abu zai dami ɗanta, ita ne mai
A'a.
A'a, ai ita in ta ga a'a, ita fa ita ce gaba fa, ba a girmama ta ba, to dan nata a fili ne ake masa munafici, a ɓoye ana gasa shi ne.
maganin kukan shi. Haka ne.
Ai akwai mata wanda suka iya kinibibi na rayuwa.
Haka ne. Kisa kala kala.
Idan yan uwan miji suka zo za su tare su, barkan ku da zuwa, ta ɗebo ruwa ta ba wannan, suna kowa na ce kaiwa ne ya dace da matar kirki.
Haka ne. Haka dai. Gaskiya.
Amma shi ya san me yake ciki.
Nan kuwa idan suka tafi za ta ce ka ci ubanka, wa'yancan bakinmu ne, ni dole ne kai mun yadda nake so.
Haka ne.
Ana irin wannan ma.
Wato uwa tana iya sakin
Suna nan da yawa.
Ai sosai ma kuwa, in ko ta saki ɗaya ya ce bai yadda ba, to ya faɗa, zai haɗu da fushin Allah
surukarta.
Fucin Allah.
subhanahu wata'ala.
Allahu akbar.
Domin uwa muhimmiya ce ƙwarai a rayuwar ɗa.
Sosai sosai sosai.
Wata mata a Misira, mijinta ya mutu ya batta da ɗanta. A lokacin ɗan yana koyon tuƙin jirgin sama. To ko da bayan mutuwar uban ya ƙware har ya zama pilot. Shikenan ya ce ya zo ya gaida mamar. Shi yana sama ne, gidansu bene ne. Shi yana sama, uwar tana ƙasa. Ita ta ce ya hau sama. Sai ya gangaro ya zo ya gaishe ta. Ya gaishe ta, ta ce yaya, akwai tafiya ne? Ya ce eh, in Allah ya yarda gobe da asusu ba muna da tafiya, za mu je ƙasa kaza. Ta ce to Allah ya kai mu. Ai dare na yi ta kwanta tana bacci, sai ta yi mafarkin ɗanta na cikin jirgi, kuma jirgin nan ya kama da wuta ya tarwatse, babu wanda ya rayu.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da asusu ba ya sawo kayan shi na kaftin, ya gangaro daga sama ya zo ya ce mama na zo in sallama. Ta ce a'a. Ya ce me yasa? Kaka ce a'a a'a, ni dai ban yadda kai tafiyan nan ba. Ya ce mama ai kin san aikin hukuma ne, aikin kaza na bai zai yiwu an sa ni kuma in ce ba za ni ba. Ta ce yanzu nan idan Allah ya jarabe ka da rashin lafiyar da ba za ka iya tafiya ba sai ka je? Ya ce a'a. Ya ce to ka ce masu, ka kira su ka ce masu ba ka da lafiya, ba za ka iya zuwa ba.
Ba ka da lafiya.
Ya ce to mama. Sai ya kira ya ce to ba zan iya zuwa ba, da Allah ya haƙuri a yi replacing ina da wani. Nan da nan dama kin san ka'ida su akwai replacement.
Akwai.
Haka ne.
Sai replacement ɗin sai ya shiga.
Jirgin nan ya tashi, ba a yi awa 3 ba sai ga labari ya zo, suna kallon talabijin aka nuno jirgin ya tarwatse, babu wanda ya rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan yana sama yana kallo, ya gangaro da gudu. "Eh, mama kai." Ta ce, "To kwantar da hankali.
Allahu akbar.
Wannan shi yasa na ce ba za ka tafi ba." Ya ce, "A ya kika san gaibi, mama?" Ta ce, "A Allah ne ta'ala ya sa a mafarki na na dare Allah ya nuna mu."
Na gani. Allah kenan.
Tun da na gani a mafarki na ji tsoro, na ce ba zan bar ɗana ya tafi ba.
Allahu akbar, uwa.
To kaga Allah ya kare shi saboda albarkacin
Haka ne.
Yayi biyayya.
Ya yi biyayya ga uwarsa.
Haka yake, gaskiya.
To ita wannan rayuwar, ba fa abin da ke lalata rayuwar mutum irin rashin biyayya ga iyaye.
Haka ne.
To saboda haka akwai haɗari ka zauna da mahaifiyarka in baka iya ba. Yanzu duk bayanin da Hajiya ta yi ɗin nan shine bayani na gaskiya. Ka iya dubaru na tafiya da mahaifiyarka da matanka ko matarka don a zauna lafiya a gida.
Matarka, haka ne. Haka ne.
Kar ka je nan kana surutu, ka je Ai ko zama da mata, in mutum ba a ɗauke shi ya cika ba, sai an ce matan shi nawa?
Haka ne, haka ne. Haka ne.
Ce ai matansa uku ko matansa huɗu. Oh, namijin gaske.
Haka.
Don duk wanda ya haɗa mata huɗu ya zauna da su A bashi shugabancin Najeriya zai iya.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, malam.
Gaba ɗaya.
Amma eh, ƙwarai da gaske.
Ai mata mu.
Ai kar ka yadda da ka je dan daɗin miya ko dan daɗin zama ko ta iya sa turare ko ta iya ɗaura kallabi, ta ɗauke hankalin ka dinga cewa ai ni gidan nan in kin tafi shikenan na mutu.
Gaskiya ne.
A yau da waccan da waccan ina dai haƙurin zama da su.
Ai ba shirme ne kawai, lallaba su ne.
To ka haɗa ka kunna wuta a gidanka.
Haka ne. Haka ne.
To haka kuma uwar miji dole ne ka girmama ta a gaban matarka, ce kai fa baka da kowa
Da matarka. Gaskiya ne, sai ka san dabaran su.
sama da ita.
sama da uwar.
Haka ne.
Duk mai son ya zauna lafiya da kai, ya zauna lafiya da uwarka.
Magana kenan.
In ma an zugo ta a wani wuri, to za ta canja ta dawo ta yi biyayya ga uwarka, a lallaba.
Za ta zo lakanta zai faɗa.
Rayuwar guda nawa ce?
Babu abu.
To saboda haka wannan shine.
Ajiya mama, bari mu kuma mu maido akalan ta gefarki. So tari da yawa duk yanayin biyayya da haƙuri da aka ɗauko yarinya da shi daga gidan iyayenta, wasu iyayen sai sun kai wannan yarinyar bango. In kuma ba mai magana ba ne, ina mai tabbatar da cewa sai an same ta da wani ciwon da iyayen da ba su santa da shi ba.
Gaskiya.
Takan samu depression akan ganin cewa miji yana son uwarsa, baki isa ki tsakana ba, baki isa kuma ki taba ba, kuma baki isa ki tara ba. Shin ita uwan nan anya ta ɗauki wannan ko da aka kawo ta a matsayin diyarta da take gana mata irin wannan azaban?
Yatta.
Tunda ai yau ko mijinka bai ce maka uwarka tana sama da komai gare shi ba.
Kai ka san Kai ka san ita ce sama.
Ko a haukan karan hauka ka sha, wallahi ba kuma zaka tunkara mijinka ka ce maka shi mama ta yi mun ba. To akwai waɗanda suke ajiyewa, su ta ajiya, wata gun haihuwa sai ga kwakwalwan ta kwanci.
Haka ne. Allahu akbar.
Shin mama, ya kamata su ma iyaye mu riƙe surukanmu, mu taya 'ya'yanmu su tunda su suka ɗauko suka kawo.
Kin san kin san yawanci Nasi'a ta yawanci da yake ni mace ce, kuma duk in ana magana aure ya fi ƙarfi wurin mata.
Sosai kuwa.
Mazan suke da akalan auren, amma mu ne masu ƙarfin ɗawainiya.
Su kawai ai in yanka ne, yanka ne, in saki ce
Yes, because 70% na duba yara da duba gida, hidiman gida namu ne.
Yana gun uwa. Tabbas.
Mai gida, mijina na yanzu, don mijina na farko ya rasu, 'ya'yanmu biyar. Wanda yanzu nake tare da shi ya samu stroke some years ago, bai da lafiya. 'Ya'yanmu uku. Da ya ganni ina zawarci zai aure ni, mamarsa ta rasu ita ma. Duk labari kawai nake kawowa don mu hau kan abun. Da ta ji za a aure ni, sai bata yadda ba uwar. Ta ce ya za a iya auro yar boko? Don lokacin a wasu principal a Bauchi, one of the abin nan da can hardawa lokacin a wasu. Sai ta ce banda auren yar boko ba yadda ba, ta yadda ba, Allah bai yadda ba, ba zai aure ni ba. Ya zo ya same ni ya ce to gashi ya gani na fita a takaba kuma yana sona, amma da ya je ya samu babarsa ya ce yar ina ne? Ya ce masa yar Gombe ne. Aka yi tarihi dai da ya ce mata ai ba babbar principal ce kaza. Sai uwar ta ce mu a nan haular mu ba mata ba sa zuwa aiki, Ba zai yiwu ka auri matar da lokacin shi ya yi auren farko amma ba sa tare da matan. Ba zai yiwu auri matan da na zo gida ka dan huta ta kulle ƙofa ta fita, kai ma ka fita ba. Ba maganan aiki. Na samu wana na ce, to ga wani ya gani yana so na, amma uwar ta ce tunda ina aiki ba ta bai yadda ba. Sai wana ya ce, ki ɗauki bayro ki addu'a, ki roki Allah cewa za ki bar aiki, amma za ki bar aiki saboda raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in kika yi haka za ki ga haske. Wana yana nan da ransa, Abdulkadir, ya yi special advisor ba so Obasanjo, yana nan a Area 11, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ya ce ki bar aikin, ki roki Allah alheri. Kuma tun da na bar aikin, malam, yau shekara 26, sai dai a zo a nemi aron kuɗi a wurinka. Me ya kawo wannan? Saboda na yarda har cikin raina zan raya sunna ne, na yarda bautar Allah zan yi.
Allahu akbar.
Kuma dama in aka ba da in ka bar aiki, pension da yake voluntary na bar aikin, bai wuci 2 months ba, pension da gratuity na ya fito. Duk ba aikin Allah ba ne? Sai na ƙara yadda nake Allah babba ne. Sai da ya je samu uwar ya ce ba na bar aiki fa saboda ina son shi. Ta ce to na bari, ka aure ta tunda ta bar aiki. Kin ga Allah ya ga barin aiki na domin shi, uwar kuma ta ji na bar aiki domin ɗanta. Sai na yi auren. Da na yi auren nan, malam, in muka je garin su da mai gidana, kanta a ƙasa, ba ta so ta daga ido ta gani. Ta amince ai auren, amma ba ta daga ido ta gani because it's not in her auren this thing. Kin san me nake yi? Me na yi? Da mu je, da muka je na farko na ga bana gane kanta. Da mu koma na biyu, kin san me na yi? Sai na tambaye shi, na ce wane, na ce me babu tafi so ne a rayuwa? Ya ce kamar me? Na ce irin miya haka, tana son dage-dage. Ya ce ai tana son dage-dage da naman zabuwa. Malam, na je na soya zabi na a kasuwa guda biyu. Da mu tafi kamar washe gari za mu tafi garin su. Na soya miya, ban yi yaji da yawa ba, na soya miya. Sai na ce bayan miyan zabuwan me kuma take so? Ya ce ai tana cin goro. Na shiga ga kasuwa da kaina na soya goro mun da mun da. Sai na ce baba fa me yake so ne? Ta ce ai baba ai yana son fararen kaya. Sai na ce to gashi gobe za a tafi, ya zan yi da baba?
Sai da iyali.
Sai na je na so yadi farare sal. Ban gaya mishi na yi ba, ni ina so in samo kan uwar da uban.
Da uban.
Da muka je ana ce a ga hajiyan Turaki ta shigo, yan uwa suna ta murna. Tana ɗaki, da na leƙa still a kume.
Bata saki jiki.
Eh, baba na gefen ɗaki. Na ce baba sanne, ina wuni? A sanne yar albarka. Don uban tun da aka ce za a aure ni ya yadda ya amince.
Allah sarki.
Yauwa, to ita uwar ne ta tire da to da ta bashi dama da muka je, sai na yi miya mai kyau, na yi goro na farare, shi baba na sai yadin shadda fari mai kyau. Na je na tsuguna na gaida baba, na je ɗakinta na tsuguna zan gaishe ta irin a take ne. Sai na ɗan yi gofa, sai na ɗauki ɗan miyan stew na a kula mai kyau. Sai na ce hajiya, na ɗan kawo miki wannan ne ɗan miyan dage-dage, ko daki ta ɗan ɗaukanin ɗan biredi. Ah, na'am. Na ce miya ne na kawo miki. Ta buɗe ta ji miya na aroma na tashi.
Aroma.
Sai ta ga goro tun ɗin farare. Na ce wannan ma duk naki ne. Baba kuma na je na ce ga naka kuma ka yi ɗinki. To cut the story short, har suka bar duniya na zama mowar mata. Da suna da in-laws a gida na ƙauye guda biyu uku. Magana ɗaya hajiya ta ce yan banza marasa albarka, ga yar albarka ta fi ku daraja, ta fi ku daraja, ta fi ku ilimi, amma ku ga irin hidiman da take min. In ta zo ta duba ɗaki na, gado na, ta kwashi kayana da zanin gado na yayi dungu dungu ko kukula, ta wanke min tas kafin ta tafi. Hidiman da na shiga yi kenan. Na samo kan ma'aifiyan mijina saboda dabara. Mata su koyi da barbaru.
Saboda in babu dabara akwai matsala.
In har kana son mijin, sai ka yi dabaran zama da iyayen.
Tabbas.
In kuma baka da wannan da barbaru, ka tsaya tsattar, sun fi karfinka.
Wannan magana haka take.
To kawai iyaka maganan kenan.
Allah Ubangiji isa mata duk muna kusa kuma mun ɗauki wannan darasi kuma muna kai.
Haba. Ai sai da rarrashi.
Ta idan muka dawo insha Allah za mu ɗora. Muna dawowa masu kallon mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kun dai ji yadda teburin namu a manyan baki suka barje mana da hikimomi da basiru. Aka ce a wai dabara ta rage domin shiga rijiya. Wannan dai abu sadaka a baje aka ba mu ita. Ya rage mana mu ɗauka mu ɗora mu da muke gani, musamman 'yan matan nan 'yan digiri. Da digiri ɗina ba zan zo in ma wata ba, ni na bar gidanmu, Gidanku sai an baku, sai an kira ki zo ki ɗauki abinci a dining, ke ba za ki zo ki duka ki kai wa uwar mijinki ba, masu aiki su kai mata. Duk fa wannan fa ba tsari ba ne. In kina son mai gidanki albarka da 'ya'yanki, dole sai ki bi. In kika bi ɗin nan kuma za ki ƙara daɗa shiga rai ra'a kuma son ki, domin fa ba mai gidanki ba ne mafi yawanci shi kadai a wurinta, tana da sauran 'ya'yaye.
Gaskiya. It's true.
To wa'annan 'ya'yayen suka ga yadda kike yi da uwarsu, to haka ko da za su ɗaga wani kana ce a'a, in dai akan wance ne wallahi ban yadda ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
In kuma ka ce zaka taɓa ta, wallahi sai inda raina ya sai inda ran ƙarfi na ya ƙare.
Haka dai. Haka na gani.
Saboda haka, amma idan baka ba, tana ɗorawa kina faɗi duk abin da ta kafin ma ta yi ce wannan tsohuwar. Wasu ma har ulcer suke kiran iyayen miji, hajiya.
Wasu kanjamau. Uwar miji.
Ce
Ta yaya kanjamau naki dai kuna fama?
wallahi wai ulcer ki dai tana nan.
Uwar mijin. Allah suna nan.
Ha, hawan jini.
Haka duk suna.
Hawan jini wato mai hawa da sauka uban miji ne, ulcer ita ce uwan miji.
Oh.
To duk sai mun yi haƙuri mun saukar da kama, domin idan aka ce ma uwarka da wannan suna, kai ma ba za ka ji daɗi ba, domin kai ma ka baro.
Kai ma ba za ka ji daɗi ba, gaskiya ne.
Kuma mafi yawanci yau ko da iyayenmu mata sukan ce idan muka haifi 'ya'ya mata mun fi alfahari, saboda me? Za ta je in ta tafi 'ya'yan nan naka sun zama biyu.
Haka ne.
To haka su ma iyayen waɗannan mijin naki su ma haka za su yi.
Haka su ma.
Saboda haka sai mun haƙura duka an daidaita, an san abin da ya kamata. Iyaye, aka ce zo mu zauna, zo mu saɓa.
Zo mu saɓa.
Idan yau kin ɗauki surukarki a matsayin ɗiyarki, in ta ba daidai ba, ta ba daidai ba, sai ki kirawo ta, zaunar da ita. Ni ba zan iya ganin kina yin haka da haka da haka bai yi ba, ko ba haka ya kamata ba?
Haka ne.
Ki daina. In na gaya mijinki da me zai kare ni?
Gaskiya ne.
Zaman lafiyan ku shi muke so, saboda ko da bayan babu nan ku ɗore.
Haka ne.
Ke kuma sai ki ce mama ban san haka ba ne, dan Allah mama ki yi haƙuri, in Allah yadda ba za a kuma ba.
Shi kenan.
Duk yadda ranta ikai ya ɓaci, za ta sauko.
Za ta sauka.
Amma wasu ma iyayen akan fa ƴaƴanka ne, akan jikokinsu ne, don wata uwar wallahi akan ka taɓa mata jika bata yadda ba.
Ai sulhu na da kyau. Haka ne.
To wata uwar za ta dinga dukan masurukan jika, ana kutuntuma mar zagi.
Jika tana gani kuma ranta ba. Haka ne.
To akan fa wani wallahi wani sai ga akan ɗan da ka haifa shine aure ke mutuwa.
Haka ne.
Ba ta da biyayya.
Dakta, shin haka ya kamata a zamantakewan ta ɗore?
Haka ne.
Wasu mafi yawanci fa 'ya'yan fa sun tashi sun ga iyayensu fa a killace. Wallahi ni akwai wanda na sani a unguwarmu, har mijinta ya koma ga Allah, wallahi duk magana da zai a duke take na ammalar duk abin da ice.
Allahu akbar. Ai akwai su. Akwai ma.
Ba ta iya kallon mijinta ba.
Yes, akwai su.
Tarbiyya ce.
Mijinta ba ba ta iya kallon idon shi
Tarbiyya ce.
Tarbiyya ke.
ta yi magana, kuma da ta ji motsin shi gidan nan ba ita kaɗai da kiyoshi da sauran kishiyoyi, amma ita za ta dinga ta ɗauke wannan ledan, malam baya son wannan abu, ta ɗauke wannan, ta share nan, ta share nan, ta share nan, ita kaɗanta duk tana yi don ta rabu da miji.
Allahu akbar. Tana ta Bring up ne. Don ya ji daɗi.
Kuma ka tashi kaga irin wannan, amma wai kai boko, da zaran ka riga da ka bar gidanku, ba ka ganin irin turban da iyayenka suka ɗoro a kai.
Boko. Gaskiya.
Sai kuma ka ga wasu sun je sun baddaki, sun zamanto wani abu daban.
Ɗauko wani salo. Haka ne.
Wai wayewa. Shin dakta, wannan wayewa ne ko dai halaka?
Eh, wannan ba wayewa ba ne, don duk abin da za ka yi ya zama ya fito fili cewa kai abin da al'ummar da kake tare da su za su ɗauke ka kamar mahaukaci, kaga bai kamata ka yi shi.
Gaskiya.
Kuma ko da Turawa ne suna girmama In-laws ɗinsu ba sa abin nan.
Sosai, in-laws ɗinsu. Sosai.
To saboda haka kallace-kallacen da muke yi, wato fina-finai da yawa suna tasiri mummuna ga ɗabi'ar mutane.
Gaskiya ne.
Su masu shirya fina-finan sun kira su wai wasan kwaikwayo. Kwaikwayon wani lokaci abin da aka karanta ne, ba cikin real life.
Haka ne. Life ba, haka ne, haka ne.
Kurun wani ne ya zo ya zauna ya shirya abun, ya shirya abun, sai ka ga mutum an sa shi ya zama kamar mahaukaci a fim, ko kuma ya zama azzalimi a fim ɗin, ko ya zama mara haƙuri, ko ya zama mai cin mutunci.
Haka ne.
To duk ana yi ne don a ɗauki hankalin masu kallo. Kurun kayan fim ka bar su a fim.
Kawai.
Ya karɓu.
To amma akwai mutanen da su fim ɗin suke kallo, amma su ma ƙoƙarin suke yi su gwada abin da suka gani a fim akan mazajensu ko matansu
Matansu ko 'ya'yansu.
To wannan abin shine yake cutar da
Al'umma, gaskiya.
Al'umma sai su ɗauka kamar da gaske.
Waɗanda ba su gane cewa fim ana yin shi ne kurin don a ba mutane Yawa, for leisure, entertainment ne.
Just for leisure kawai. Haka. Kawai.
Ana shirya shi ne don ku yi dariya kurin.
Haka dai, haka dai.
In ba haka ba, yanzu shine kuke gani yanzu sai ka ga yaro ya zo gaban ubansa yana masa, yana "Ya dad", saboda a fim ana nuna ana yin haka. Yana wa neman ya rashin kunya gaban babansa ko ya rashin kunya gaban uwarsa.
Eh, gaskiya ne, malam.
Hujjarsa Hujjarsa ya gani a fim.
Akwai yaro na, ban tare ka ba malam, lokacin yana 9 years, suna kalle kallon irin lokacin ana horror films ɗin nan. Ina zaune kamar yadda daughter na take zaune, da Musa ya ɗebo gudu da bindigar roba
Fuf da ruwa.
sai yo kaina, ni uwar shi, saboda yana kalle kallon banza ban hana ba. So reaction din, it was on me. Sai na ga ya taho yana haka yadda kika kalle ni, sai na kalle shi, sai na ji fiu, ya fitar da harshashin roba. Na ce, "Yare Musa?" "Fiu, harbi nake koya." Na ce, "A kaina?" To malam, me ya kawo wannan? Yana ta yi yana kallo, ban taba cewa
Ba a taba nuna ba, shi yasa Ba yabon kai ba, wani lokaci in ana kalle kallon banzan nan, yanzu Arewa ɗin nan da ake kallo.
sai kaina ya zo. Na Arewa film.
Eh, Arewa na gidan talabijin na Arewa.
Ya gidan rediyo Arewa Kano ne.
Nikan tsaya in dinga cewa, to wa'annan abubuwan da kuke gani in yara na wance, duk wannan wa fiction ne, ba wai gaskiya ne ba.
You are right.
Kar ku damu da wannan abun, ba haka ɗabi'un Hausawa suke ba.
Gaskiya ne.
Hausawa mutane ne masu kunya.
Kin ga yana sa teaching in yana suna kallo.
Hausawa mutane ne masu ladabi, masu sanin darajar abokan zamansu da iyayensu, masu al'adu mai kyau.
Haka ne. Masu al'adu
Wayannan da kuka ga suna yi kurun dan fim ne kurun don ku yi dariya.
Haka ne kawai. Haka ne.
Mafi yawanci wato ɗan fina-finan da akan sa a wayannan tashoshin kenan, in yara suna kallo sai su ɗauka kamar da
Don't copy it.
Kwarai da gaske.
Shi yasa su tare da ake magana, ake kira akan a yanayin fina-finai da zaka ga masu tare da yawa su masu shirya fina-finan sukan ce idan yaro bai kai shekara 18 ba kada ya kalla.
Ɗauka gaskiya ne. Eh, aka rubuta. Haka ne.
Amma mu saboda sakacin mu sai ga mun saki.
Kowa.
Ana nufin cewa wanda ya kai shekara 18 ai ya san abu mai kyau, ya san abu mara kyau.
Ya ɗan fara mallakar abun kansu. It's true.
To su ma sukan rubuta domin mai hankali ya san cewa wannan kawai ana abu ne don nishaɗi, don ya nishaɗantar da mutane, ba wai don wani abu.
Sukan rubuta wani lokaci wannan.
To mama, a garin ganin cewa mun zo gaba ta ƙarshe, wani irin shawara zaki ba wa iyaye ire-iren ku ga surukai don su ɗauki surukan nan a matsayin 'ya'yansu, su taya 'ya'yansu son abin da suka kawo?
Eh, zan fara da uwa.
Uwa ɗin ne dama.
Yawa, abin da zan ba da shawara wa mu iyaye, uwa, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da duk abin da 'ya'yanmu suka ɗauko mana akan suna so. Tun da mun amince sun auro sun kawo, to mu yi haƙuri. Mu ne za mu fi ƙarfin haƙuri akan yadda aka kawo mana. Me haƙuri? Kar abu kankani ya zama kina tsangwama. Ta yi abu kaɗan kin hau, ta yi abu kaɗan kin yi ƙara, ta yi abu kaɗan kin dame ta. In ke uwa baki zamo matattara da mataimakiyar ɗanki akan abin da ya kawo don ya samu lada ba, to akwai matsala. Mu iyaye mu ɗauki duk abin da 'ya'yanmu suka kawo, ko ba mu so, mu roki Allah ya sa mana ƙaunar, tunda sun ɗauko abokan zama ne, abokan jin daɗi ne. Matar ɗanki ba ta zama miki abu ya gaba ba. Yadda kika zauna da ma'aifin shi, yana da rai baya da rai, aka barki kika yi rayuwa da ma'aifin shi, kika haife shi, ki ba wa matar da ya kawo ita ma dama ta ci lokacinta, don komai lokaci ne. Mu iyayen ba mu yarda da lokaci ne mun ci namu mu ba 'ya'yanmu dama su ci da 'ya'yan wasu matansu da suka auro ba, muna da problem. Haka za su ta zama mana kishiyoyi. Ta ɗaura zani kina ta kallo, sufa ce wannan, waye so ne, yaushe aka Eh, yaushe aka yi wannan ɗinki?
Yaushe kuma aka yi wannan ɗinkin?
A je ma jikin matan ɗa ana in gani a sufa ce, yaushe aka yi ɗinkin nan kaza. To wannan duk mu iyaye mu fita a wannan sha'ani, ba namu ba ne. Mun ci zamanin mu, mu bar su su ci zamanin su. Duk uwar da kika ga tana yawan damun matan ɗanta, ba duka ba, yawanci sun damu uban ɗa da abun na ransu.
Reflection ne.
Very good. Abun na ransu ce yasa suke damun matan 'ya'yansu. Amma matan da ta yi rayuwa da uban ɗa simple, ba ruwanta da komai, matan ɗanta ba ta taɓa tsole mata ido. Abun yakan biyo yanayi ne wani lokaci, ba duka ba, amma wani lokaci yadda aka yi wa uba sai a ce sai an damu matar ɗa. To mu iyaye, don Allah mu kama kanmu, mu bar 'ya'yanmu su zauna su samu ladan aure, su samu zuri'a masu albarka. To in mu iyaye muka daure muka taya 'ya'yanmu maza, to fitinan zai yi sauƙi. Kar mu zamo blowers, kar mu zamo masu blowing wuta, mu zamo masu ko ba daɗi mu ta danne 'ya'yanmu maza don su samu ladan zaman nan na sunna, tun da bautar Allah ne. To in dai muka canza, muka gyara, muka daure, muka tunanin mun ci namu, bari mu bar su su ci nasu, sai ki ga zuciyarki a kwance. To ni shawara na kenan.
To dakta, mun gode ƙwarai da gaskiya jiya mama, Allah ya ba da lada, Allah kuma ya ja kwana. Dakta, wani irin shawara zaka ba wa mazaje da ke su suke tsaka ga mai wuya? Bangaren can uwa, wannan ɓangaren mata. Wani irin shawara da dabarbaru zaka ba su, sannan kuma ka haɗa har da su ma matan? Tunda mama ta ɗauki ɓangaren iyaye mata, kai ka ɗauki ɗan ɓangaren da matar da miji.
Da mijin, haka.
To alhamdulillah, na ji daɗi, ban san hajiya ba wannan program ya haɗa mu.
A wani fuskar malam na san fuskar malam sosai.
Amma Hakika na ji daɗin mun samu haɗuwar fahimtar.
Mun karu da ilimi
Ni ɗin nan a rayuwata na yarda da lokaci.
Haka ne, shi ne ma.
Na yarda da lokaci, shi yasa ba na shan wahala a abubuwa na.
Allahu akbar.
Na san cewa ba zai yiwu abin da na yi shekara 30 da suka wuce yanzu in dawo in yi shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ɗan da bai haɗa shekara 30 ba shi ne ya kamata in gan shi yana yin irin wannan, ni yanzu ya wuce ni.
Haka ne, lokaci shi ne lokaci kam.
Lokaci tafiya yake, ba zai yiwu abin da ka yi da kuma shi ne za ka yi yanzu ba.
Gaskiya.
Kuma nan gobe ma shi ne za ka yi, wai sai ka yi ƙaza'i abin da baka samu yi ba kana saurayi, yanzu ka zama dattijo ka ce sai ka yi.
Ka yi, gaskiya ne.
Kai aiki.
Ban yarda da wannan ba, ni na yarda da lokaci.
Haka ne. Shi ne kalma.
To kuma wannan yarda da lokacin yana taimako na a rayuwa. Kuma ga shewa na samu hajiya, ita ma tana magana akan wannan cewa ta yarda da lokaci.
Shi ne kalma.
To kai miji ka yarda da lokaci.
Haka ne.
Da ko maganan mata ba a yi maka, in aka ce ga mata kama da gudu za ka fita gida. Kai baka isa ba kana yaro. Yau ka isa, ka zama mutum, wato lokacin ka yayi na ka ɗauki nauyin rayuwa. To ka ɗauki matarka a matsayin 'yar uwarka ta addinin Musulunci. Kuma ka nuna mata girman uwarka, ita ma ta san darajar mahaifiyarka.
Haka ne.
Kuma kar ka yadda kai tsegumin mahaifiyarka a wurinta a ɓoye, ko kuma ka zo wurin mahaifiyarka ka tsegumin matarka a ɓoye.
Haka ne. Matarka Gaskiya.
Ka haɗa kan mahaifiyarka da matarka su zauna lafiya don ka sauwaƙe wa kanka wahala.
Matarka, duk aikin ka aikin shi ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan ya zama kullum za ka zo ka samu ana hayaniya tsakanin uwarka da mahaifiyarka da matarka, kai ka shiga
Ba daɗi.
Sosai.
za ka zama kullum sai depression ya kama ka, ka je ka faɗa wani hali.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ita ce nasiha ta ga miji, ya kula da wannan, ya yadda da lokaci.
Haka ne.
Sannan sauran jama'ar da suke kewaye da iyali, da yake ba za ka yi aure ka fita daji ka zauna daga kai sai matarka sai uwarka ba. Dole a cikin al'umma akwai 'yan uwanka, akwai makwabtanka da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
Don Allah jama'a su yadda da cewa kowa fa da abin da Allah ya yanka masa a rayuwa.
Haka ne.
Kar ka shiga rayuwar wani, ka tsaya ga rayuwarka. Gutsiri tsoma shi yake kawo fitina tsakanin uwa da surukarta.
Haka ne.
Tabbas.
Gutsiri tsoman nan na makwabta, na dangi da sauransu, duk ina shigowa cikin gida.
Haka ne.
Don Allah kowa ya zauna ya kula da mutuncin kansa. Hidimar wani ba taka bace, kai kai taka.
Kai ta kanka.
Kai ta kanka. Wannan shine zai taimake mu al'umma a zauna lafiya. Kuma muna fata wannan nasihohi da muka yi su shiga kunnen waɗanda ya kamata su shiga, kuma Allah sa a dace.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am.
Sannu malam.
Muna godiya ƙwarai da gaske da lokutan ku da kuka ba da domin gabatar da wannan shiri. Aka ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira, domin su tayi da yawa inda bala'in take afkuwa yan kunji.
Wai bana WhatsApp ne, shi yasa ba ka gani.
Wata ma wani lokaci ba uwan ma bata ma san me ke faruwa ba. Wata ta taso sun kutukum ta ce ai kina nan kina zaune baki san me ake toya ba, ke gashi nan gashi nan gashi nan. Sannan uwar ta fara sa ido ta ke kuma a matsayin ki na ɗiya, idan kika ga wasu abubuwa suna faruwa ko wani abu na kyautatawa, ki ƙoƙari ke ma ki sa shi akan turba, kyautata ma uwar. Ko da an gaya mana da ce eh ai abin da kika gani ɗin nan ai ni ma ya kawo min, ni ma ya min, amma ba ke kadai zaki ta yi, ke kadai za a yi ta miki, ke kadai za a yi ta miki. Mu ji tsoron Allah mu ma matan da muke auren mazajen. Ko mama ta tsufa, in aka ɗora miki sufa, ɗora mama sufa. Ai akwai wanda suka san me ta ɗora, kuma ya kai lokacin ta ɗaura ne. A ringa kamanta ana kiyayewa sai a zauna lafiya. Kuma iyayenmu su yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kamar yadda dukkan iyayenmu ɗin nan suka faɗi. A dubi lokaci, A san lokaci ne kuma komai zai wuce. Allah ya sa mu dace. Muna godiya ƙwarai da gaske da lokutan ku da kuka ba da domin zuwa wannan gida domin gabatar da wannan shiri. Dr. wato Sa'id Abubakar, muna godiya, Allah mai da ka gida lafiya.
Amin, amin.
Hajiya Salamatu Ahmad, mama da kanta, muna godiya ƙwarai da gaske, wadda aka fi saninta da Mama Tantalizer. A madadin dukkanin waɗanda suka yi tsaye domin gaban wannan shiri ya gabata kamar yadda ya zo muku, musamman ma Mr. Suleiman, wato Mr. Su, tare da wato Divine wanda suka yi hidimar naɗe mana wannan shiri. Suna kamar kullum Nazifa Idris Salinki nake muku salam, fata alkhairi, mu zama lafiya, sai an jima.
Salamu alaikum.